Na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya ce akwai buƙatar ya shiga tsundum a cikin zaɓen sabon shugaban Iran. Hukumomi a Lebanon sun ce an kashe sama da farar hula 100 a harin da Isra'ila ta kai a farkon makon nan. Da alama an samu baraka tsakanin mabiya ɗariƙar Anglika a faɗin duniya, inda ɓangaren masu riƙe da koyarwar littafi mai tsarki ke gudanar da taro a Abuja, babban birnin Najeriya.
Babban abin da ake dubawa shine ko za a balle daga babban headquarter na Anglican. Dama akwai tsaguwa bisa koyarwa wanda yawancin mutane ba su yadda da sabon koyarwa da aka kawo.
A yau ne al'ummar musulmi suka kai azumi na 16, ko yaya wasu daga cikinsu suka yi buɗe baki?
Na yi buɗe baki da lemon ɓawa guda ɗaya da kuma ayaba guda biyu, sannan na ci jalab ɗin shinkafa.
Mun sha ruwa da dibino kamar yadda sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanadar. Mun ci dankalin turawa.
To akwai kuma labaran wasanni duk a cikin shirin, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kira ga Isra'ila da Iran kada su faɗaɗa yaƙin da suke yi zuwa Lebanon a daidai lokacin da hukumomi a birnin Beirut ke sanar da an kashe sama da farar hula 100 a harin da Isra'ila ta kai ranar Litinin. Mr. Macron ya ce Faransa za ta taimaka wa dakarun Lebanon da motoci masu silke da duk wani tallafin kayan aiki.
There has been this huge evacuation order for all villages.
Wakilin BBC ya ce an baiwa mazauna ƙauyuka da garuruwa da dama umarnin ficewa, ana fama da cinkoson ababen hawa a Beirut saboda mutane na tserewa harin da Isra'ila ke kaiwa da ta ce akan 'yan Hezbollah take kaiwa. Wani ministan Isra'ila mai ra'ayin raƙo, wato Bezalel Smotrich, ya ce nan ba da jimawa ba sai sun mai da yankin Dahiya tamkar Khan Yunus na Gaza, inda harin Isra'ila ya mai da baraguzai. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ya kamata ya shiga tsundum cikin zaɓar sabon shugaban Iran. Ya shaida kafar yada labaran Axios cewa yana kyautata zaton Jamhuriyar Musuluncin Iran za ta zaɓi ɗan marigayi Ayatollah Khamenei, wato Mujtaba Ali Khamenei, a matsayin sabon jagora. To amma kuma Trump ya ce lamari ne da ba zai taɓa amincewa da shi ba.
He specifically said in terms of the late supreme leader
Wakilin BBC ya ce Mr. Trump na magana ne akan ɗa na biyu ga marigayi Ayatollah Khamenei wanda ake kyautata zaton shi zai gaji mahaifinsa. Har yanzu malaman addinin Iran ba su sanar da wanda zai gaji Khamenei ba, wanda harin Isra'ila da Amurka ya kashe a ranar Asabar a birnin Tehran. Kawo yanzu kuma ba a sanar da ranar da za a yi janazar marigayin ba bayan ɗagewar da hukumomi suka yi a farkon makon nan. Ana ci gaba da jin karar ababen fashewa a sassan Tehran a daidai lokacin da duhun dare ya fara kunno kai. Tun da fara Amurka da Isra'ila sun kaddamar da hari biranen Isfahan da Karaj, inda gano suka bayyana ganin gawawwaki yashi a kan tituna. Kafar yada labaran Iran ta rawaito yadda hare-haren suka ɗaiɗaita yawancin filayen wasannin birnin Tehran. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ta tantance hare-hare 13 wanda aka kai cibiyoyin lafiya cikin kwanaki 6 da fara yaƙin. WHO din ta sanar da dakatar da ayyuka a babbar cibiyar take ɗaukar kayan amfanin gaggawa ga ƙasashe 25 wadda ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Sri Lanka ya ce ƙasar na ta aikin ceton mutanen da suke cikin jirgin wato sojin ruwan Iran kwana guda bayan jirgin ya nutse a teku sakamakon harin da Amurka ta kai masa. Anura Kumara Dissanayake ya ce an ceto mutum 208 daga jirgin, kuma sojin ruwan Sri Lanka za su ja jirgin zuwa tashar ruwan ƙasar da take Trincomalee. Dr. wato Mr. Dissanayake ya kara da cewa yana tattauna da dukkan ɓangarorin biyu. Tun da fari dai Sri Lanka ta ce Iran ta buƙaci su taimaka.
Wajen mai da gawawwakin mutum 87 zuwa gida bayan harin na jiya Laraba. Hukumomin Iran kuma sun ce akalla 'yan ƙasar 130 ne ke cikin jirgin samfunin Aris Daniya, kuma tuni aka kuɓutar da 30 daga ciki. Finland ta ce tana shirin janye haramcin mallakar makamin nukiliya da aka kakaba wa yankin na gwamman shekaru. Ministan tsaron ƙasar Antti Häkkänen ya ce taɓarɓarewar tsaro da halin da ake ciki da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine na daga cikin abin da ya sa take shirin ɗaukar matakin. Häkkänen ya ƙara da cewa za a duba ƙudurin dokar da ya hana hakan, kuma zai baiwa Finland ɗin damar kare kanta. Dokar da ake amfani da ita dai a halin yanzu ta haramta shiga da duk wani abu da ya danganci kerawa ko samar da makamin nukiliya a ɗaukacin ƙasar. Inda aka samu sayin dokar, hakan na nufin Finland za ta jera da sauran ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO wadda ta shiga cikin ƙungiyar a shekarar 2023. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ministan harkokin wajen Iran ya yi Allah wadai da nutsar da wani jirgin ruwan yaƙin ƙasar da Amurka ta yi a gabar ruwan Sri Lanka a jiya Laraba. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Azerbaijan ke cewa Iran ta kai mata hari kuma tana da damar mayar da martani. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Jirgin ruwan Iran ya ratsa ta cikin Indiya ne a hukumance lokacin da sojojin Amurka suka kai masa hari har ya nutse na nisan kilomita 3,000 daga Iran. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana lamarin, wanda ya zo ba tare da gargaɗi ba, a matsayin abin takaici. Ya ce Amurka za ta yi nadamar abin da ya faru. Ana tunanin kusan ma'aikatan jirgin guda 140 ne suka mutu. Rundunar sojan ruwan Sri Lanka ta ce wasu ma'aikata guda 32 waɗanda yanzu haka suke jinya a wani asibitin ƙasar. Iran ta tabbatar da cewa wani jirgin ruwa na biyu yana kan hanyarsa ta zuwa yankin tekun Sri Lanka. Colombo ta ce tana ƙoƙarin kare rayuka. A wani ɓangaren kuma, Azerbaijan ta ce jiragen Iran marasa matuki sun kai hari kan wani filin jirgin sama a yankin yammacin Nakhchivan, kusa da kan iyakar Iran. Akalla mutane biyu sun jikkata. Ministan harkokin wajen Azerbaijan Jaihun Bayramov ya yi Allah wadai da hare-haren, kuma ya ce ƙasarsa tana duba yiwuwar mayar da martani. Ya kuma kira jakadan Iran don tattaunawa. Azerbaijan ita ce a baya-bayan nan a cikin jerin ƙasashen da Iran ta kai hari a matsayin ramuwar gayya kan hare-haren Amurka da Isra'ila. Yanzu haka Tehran ta kai hari a akalla ƙasashe 10 a yankin tun ranar Asabar, ciki har da Cyprus da Iraki da Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. An samu ƙarin fashewar abubuwa a Manama a Bahrain, kuma an ji ƙarar fashewar abubuwa masu ƙarfi a Doha a yau.
To, a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, wasu da ake zargin mayaƙan Lakurawa ne sun cinnawa wani shingen binciken 'yan sanda wuta da ke hanyar bakin ruwa a ƙaramar hukumar Bagudun jihar Kebbi, inda suka kashe 'yan sanda biyu. Har-haren mayaƙan Lakurawan dai na ci gaba da ƙaruwa a daidai lokacin da jihar ke ƙara fuskantar matsalolin tsaro, ciki har da na 'yan fashin daji da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mayakan da ake zargin na Lakurawa ne dai sun kai harin ne a shingen bincike na 'yan sanda da ke kan hanyar bakin ruwa zuwa Maji da ke ƙaramin hukumar ta Bagudo. Rahotanni sun ce maharin da ke da ɗimbin yawa sun faro jami'an tsaron, inda take suka buɗe musu wuta a lokaci ɗaya kuma suka kashe 'yan sanda biyu da ke aikin sintiri akan iyakar. Wani bidiyo da ya karaɗa shafukan sada zumunta ya nuna tantin da 'yan sandan ke ciki na ci da wuta. Na tuntuɓi mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, ASP Nafi'u Abubakar, domin neman ƙarin bayani ta wayar tarho, sai dai layin baya tafiya. Wannan dai shine hari na uku da mayaƙan na Lakwa kan hari a makarantar sakandaren 'yan mata a Magar ke jihar, tare da sace ɗalibai 25, ko da yake daga bisani an sako su. Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da suka fi ciwo yankin arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya, da suka hada da hare-hare masu ikirarin jihadi da 'yan bindiga ko 'yan fashin daji masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yau ne aka shiga rana ta uku a taron da ƙungiyar shugabannin cocin ɗariƙar Anglican masu riƙe da koyarwar littafi mai tsarki, wato GAFCON, ke gudanarwa a Abuja, babban birnin Najeriya. Taron na duba muhimman batutuwan da suka shafi cocin a duniya baki ɗaya, musamman ma batun shugabancin cocin wanda ya rabu tsakanin masu kyamar auren jinsi da luwaɗi da maɗigo da kuma masu goyon bayan hakan.
Most Reverend Ali Buba Lamido, mataimakin shugaban cocin ɗariƙar Anglika na Najeriya mai ritaya, ya yi ƙarin bayani game da taron a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wannan taro wato akan yi shi kowane shekara 5 ne, wanda ya ƙunshi duka bishop-bishop na duniya waɗanda suke riƙe da koyarwar littafi mai tsarki kuma suna adawa da mutane waɗanda suke bin hanya na auren jinsi ɗaya, kuma sun yarda da shugabancin fastoci waɗanda suke maɗigo da luwaɗi da sauransu. To waɗannan wanda ake kira GAFCON, wato taron kan waɗanda suka tsaya akan koyarwa na littafi. Sannan an fara shi ne daga ranar 3 ga wata na March, wanda ya haɗa har yanzu ana kai gobe za a gama zuwa wato 6 ga wata kenan.
To daga ina kuma su masu halartar wannan taro suka fito?
Waɗanda suke halartar taron nan akwai mutane daga Ingila waɗanda su ma ba sa tare da Lambeth Conference. Akwai mutane daga America, akwai kuma mutane daga Australia, akwai mutane daga ƙasashe na Afirka kamar Rwanda, Kenya, South Africa da dai dukkan ƙasashe waɗanda suke Afirka sun haɗu a nan. Sannan sun tarar da bishop-bishop waɗanda suke 'yan Najeriya.
To waɗanne batutuwa shi wannan taro yake dubawa?
Babban abin da ake dubawa shine wato ko za a ɓalle daga babban headquarter na Anglican, wato Lambeth Conference wanda yake London a England. Dama akwai tsaguwa bisa koyarwa wanda yawancin mutane ba su yadda da sabon koyarwa da aka kawo na auren jinsi ɗaya ba da sauransu. To wannan taro domin ya ƙara ma waɗanda suke bin koyarwar littafi mai tsarki ƙarfi domin su ci gaba da wannan bangaskiya kuma su riƙe koyarwar littafi mai tsarki. Taro ne na bishop bishop domin su ƙara jaddada cewa ga matsayinsu a cikin addinin Kristi, ba za su kuma canza su kauce daga koyarwar littafi mai tsarki Bible ba.
To me ya kawo wannan raba gari a cocin?
Tun shekara ta 1998 aka yi taron Bishop Bishop na Lambeth a Ingila. Sannan aka yi zaɓe cewa za a tsaya a kan koyarwar littafi mai tsarki, ba za a bi ra'ayin waɗanda suke auren jinsi ɗaya ba, musamman waɗanda suke neman shugabanci a cikin church na Anglican. To bayan wannan taro sai aka samu America suka fara naɗa fastoci waɗanda suke da ra'ayin auren jinsi ɗaya. Wannan ya kawo babban tsaguwa a cikin Anglican a duniya baki ɗaya. To wannan faɗan shine har yanzu ana nan ana ta tattaunawa a kai.
Most Reverend Ali Buba Lamido kenan, mataimakin shugaban cocin ɗariƙar Anglikana Najeriya mai ritaya. Yanzu kuma sai sakonnin da abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tattaro mana na wasu daga cikin masu sauraronmu da suka turo na yadda suka yi buɗe baki a yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka mai magana Musa Mai Gari Kacallari, karamar hukumar Malam Madori, jihar Jigawa, wanda aka fi sani da Musa BBC. Na yi buɗe baki da lemon bawa guda ɗaya da kuma ayaba guda biyu, sannan na ci jalab ɗin shinkafa da faduka, sannan kuma ɗora da lemo samfurin Coca Cola. Allah ya sa mai lada muka yi.
Assalamu alaikum BBC, sunana Muhammad Ahmad Usman Tunga Makeri, ƙaramar hukumar Rafi Kagara a cikin jihar Niger. Alhamdulillah, mun yi buɗe baki da yammacin nan insha Allahu, mun ci dabino, mun sha kunu, mun sha lemu, mun sha rake, kuma mun samu naman kaji mun ci. Alhamdulillahi, Allah ya ba mu lada, Allah ya karɓa mana. Nagode BBC.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan musulman duniya an sha ruwa lafiya. Sunana Honorable Musa Usman Damagun. Mun sha ruwa lafiya alhamdulillah. Mun sha ruwa da dibino kamar yadda sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanadar. Mun ci dankalin turawa, sha kunu. Allah ya karɓa mana ibadunmu.
Alaikum BBC Hausa, sunana Alhaji Abdulaziz Abu Zaid daga nan Tiliyar jihar Tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau na yi buɗe baki da dabino da ruwan gumba.